A cikin shirin lafiyarmu na wannan makon za mu yi nazari ne kan ciwon tarin fuka, cuta mai daɗaɗɗen tarihin kisa a duniya. Kuma za mu ji abin da jama'a suka sani kan cutar ta tarin fuka. Sannan waɗanne sababbin hanyoyi ne ke taimakawa wajen yaƙi da tarin fuka? Wani masani ya yi mana bayani. Rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Hakika za mu iya kawo ƙarshen ciwon tarin fuka. Wannan shine taken wannan shekara na ranar tarin fuka ta duniya da aka yi a kowace rana ta 24 ga watan Maris. Tarin fuka ko kuma TB wata cuta ce ta huhu da ƙwayoyin halitta na bacteria suke haifarwa. Cutar tana iya kuma shafar kowane sashi na jiki kamar ƙoda, laka da ƙwaƙwalwa. Masana na cewa cutar ta tarin TB wadda ake yaɗa ta ta iska tsakanin mutum da wani na ɗaya daga cikin munanan cututtuka masu kisa a duniya. Kusan mutane miliyan 1.500 ke mutuwa sakamakon ciwon tari a kowace shekara, kamar yadda alƙalman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana. Hukumar ta WHO ta ce yawan mutuwa sakamakon tarin fuka a nahiyar Afirka ya ragu da kashi 26 cikin 100 tsakanin shekara ta 2015 da shekara ta 2021. To amma har yanzu da sauran ƙalubale da ya haɗa da ƙarancin samun ayyukan kiwon lafiya, rashin isassun kayan aiki da ƙarancin ingancin kiwon lafiya.
Ƙasar Kamaru ta samu adadi mai yawa na masu kamuwa da cutar tarin fuka a asibitocinta, ko da yake yanzu ana iya maganin cutar.
D'après les estimations de l'OMS,
A bisa kiyasin hukumar WHO, ya kamata mu samu kusan mutane 47,000 waɗanda suka kamu da tarin fuka a kowace shekara na duka nau'ukan gaba ɗaya, amma abin takaici mukan sanar da kimanin 25,000 duk shekara na waɗanda suka kamu. Don haka a cikin shekara ta 2022 mun sanar da kamuwar mutane 25,286 da tarin fuka na duka nau'ukan, ba tare da mantawa da ƙananan yara da su ma ba su samu cikakken gwaji, wanda don haka kashi 5 cikin 100 kacal aka samu a Kamaru na duka nau'ukan tarin fuka. Alhalin ya kamata adadin ya kai wajen kashi 10 cikin 100. Wata matsalar kuma ita ce rashin bin ka'idar jinyar da majinyata da dama ke yi. Matakin farko na jinyar tarin fuka na ɗaukar watanni 6 ga nau'ukan da ke jin magani sosai, to amma yakan ɗau har watanni 9 ko ma fiye da nau'in da bai jin magani.
Au sein de ces patients-là,
Daga cikin majinyata da ake bibiya a 2021, muna da kashi 5 cikin 100 na majinyatan da aka ayyana an rasa inda za a gano su. Ba mu ji ɗuriyarsu ba har sai da aka kammala jinyarsu bayan sun shafa watanni 2 suna shan magani. Wani al'amari mai buƙatar ƙarin kulawa daga ma'aikatan kiwon lafiya.
Selon les estimations de l'OMS,
Daga cikin waɗannan majinyata waɗanda ba sa bin ƙa'ida ne muka samu majinyata da magunguna ba sa musu aiki. Abokanan aiki a wannan fanni suna da isasshen horo da za su fara gwadawa ko har yanzu sun cancanci maganin cutar tarin fuka. In ba haka ba, za mu sanya su ƙarƙashin tsari mafi wuyar sha'ani, wanda shine maganin tarin fuka da za su shafa watanni 9 suna sha, ko har ma watanni 11 ma. Ƙasar Kamaru bata tsira daga matsalar rashin aikin magungunan tarin fuka ba, amma a nan ɗin ma ba a yin cikakken gwaji.
On est appelé à surveiller les malades.
A bisa ƙididdigar da hukumar WHO ta yi a shekarar 2023, ya kamata a samu mutane kimanin 350 ɗauke da cutar tarin fuka da ba ta jin magunguna, to amma mun iya gano mutane 174 ne kawai da cutar ta tarin fuka, kuma abin takaici a cikin waɗannan marasa lafiya na nau'ukan da ba sa jin magani, ko da yake tun daga 2021 ana amfani da yarjejeniyar asibitoci na waɗanda suka kamu da ba sa jin magani.
Le traitement de la tuberculose
An kira mu da mu sanya ido akan marasa lafiya a cikin watanni 4 na jinya a cikin tsauraran mataki don kulawa da kyau. Watanni 4 yayin da majinyaci ke ɗaukar jinyarsa yana kauce ma cin abinci a ƙarƙashin kulawar ma'aikatan jinya. Bayan watanni 4 na lokaci mai tsanani, Ana kiran majinyacin da ya bi watanni 5 na ƙarshe na jinya a cibiyar kiwon lafiya ta kusa da gidansa. Tare da taimakon masu hannu da shuni da abokanan hulɗa, gwamnati ta samar da hanyoyin samun maganin tarin fuka kyauta. Tuni aka fara samun maganin tarin fuka a Kamaru a duk faɗin ƙasar a cikin cibiyoyin lafiya guda 327. Jinya ce da ke ɗaukar watanni 6 don nau'in mai jin magani, da kuma watanni 2 na lokacin kula ta musamman, da watanni 4 na ci gaba. Tsarin dabarun yaƙi da cutar tarin fuka na ƙasa ya yi hasashen kawar da wannan cuta a kamar nan da shekarar 2035.
Shin me kuka sani dangane da tarin fuka kuma ta yaya lamarin ke addabar ku? Ga ra'ayoyin wasu jama'a daga Kano.
Ciwo ne da yake da saurin yaɗuwa kuma patient suna shan wahala sosai.
Kuma tarin fuka wata cuta ce da take kama mutane wadda take farawa daga tari. Wasu ma mutanen ba san suna tare da wannan cuta ba, amma dai tana wa mutane illa wadda a ƙarshe take rikidewa ma ta zama cutar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Domin ita wannan cuta ta tarin fuka tana kama garkuwar jikin ɗan adam ne ta yi mata raga-raga ta yadda za ka ga cewa mutum baya iya ko motsi. Kuma wannan cuta tana da magani a asibitoci daban-daban wanda kuma kyauta ake ba da shi.
Tarin fuka wata cuta ce wacce take kamanceceniya da tarin kai da S, wacce ita kuma tana nuna halamunta, symptom ɗinta tana nuna da zazzaɓi, ciwon ciki, amai dai da sauransu. Wanda duk wanda ya ga irin wannan yanayin to ya kamata ya je ya ga likita, wanda shine zai iya tantance mai, dan tana kamanceceniya da kowanne. Kuma in an fara tari ya zaka ga zaka yi ta tari ba ƙaƙautawa har ma sai ka zo ka yi amai. Kuma ba a son ana cuɗannuwa da mutane saboda cuta ce da ake saurin ɗaukar ta, tana yaɗuwa.
Shi tarin fuka tari ne ko ciwo ne wanda ake ɗaukan shi ta hanyar iska, wanda mai shi yakan yaɗa wa al'umma ta hanyoyi daban-daban.
A hanyoyin da zaka bi ka kare kanka, ya kasance duk abin da zaka ci, a yayin da zaka ci abinci ko mene, ya kasance ka wanke hannunka, kuma ya kasance kana yawaita amfani da face mask.
Menene tarin fuka kuma waɗanne sababbin hanyoyi ne ake bi domin taimakawa wajen yaƙi da cutar ta tarin fuka? Ga bayanin wata masana, Dr. Surayya Muhammad Usman.
Tuberculosis ko tarin fuka ciwo ne haka da yake damun huhu na ɗan adam. Not just huhu, yakan zuwa other parts of jikin mutum, zai iya zuwa ƙwaƙwalwa, zai iya zuwa spine, zai iya damun ciki, amma primarily yawanci inda ake ganin shi a huhun ɗan adam ne. Yakan canja yanayin yadda huhun yake.
Wannan cuta ta tarin fuka, ya yawan shi yake a Najeriya?
Yana da matuƙan yawa because Nigeria kamar endemic waje ne. Endemic kamar yanzu yadda za a ce muna da malaria saboda nan akwai sauro da waye-waye. Haka kuma bai kai yawan malaria ba, amma yana da yawa sosai matuƙa a Nigeria.
A Afirka fa?
Shi ake wa tunanin the second commonest tropical disease a Africa da duka duniya ma. Shi tarin fuka ko tuberculosis, yadda ake samun shi ta air droplets. Air droplets wato kamar daga in mutum ya yi tari, ya yi dariya ko wani waƙa ko wani shi tarin da na faɗa haka, irin droplets akan ce musu, kamar yawun mutum, 'yan ƙanana ƙanana wanda ba mu gani da idonmu. Wani lokaci in kai tari ma kakan ga abu ya fito, ba wai don ciki ba, kamar yawu ka feso, to irin shi shine ta hanyar ake samun tuberculosis ɗin nan. Akwai different causes. Akwai bovine tuberculosis wanda ake samu daga from bovine, daga cattle. Akan iya samu from madara wanda ba a tafasa ba yanda ya kamata. Yawwa, shanu. Babban matsalan tarin fuka shine mycobacterium tuberculosis wanda ake samu, ake transmitting daga wanda yake da cuta zuwa wanda bai da cuta. Shi wannan cutan bara a yawancin samun shi a kamar yanzu yadda malaria zai kama ni ya kama ka, ba haka ba ne TB, saboda it requires prolonged exposure, kamar sai ka daɗe tare da abu. Yanzu kamar a ce kana zaune wajen da akwai ruwa, kaga ai akwai sauro, zaka daɗe, so akwai wannan abu. Kamar yanzu ni da kai muna tunanin ƙarfin gangan jikinmu na faɗa da zai kare mu daga ciwo yana da ƙarfi.
Zai iya yiwuwa za mu haɗu da masu shi so 10, so 100, ba lallai mu kama ba, saboda jikinmu yan Allah ya bamu naturally ƙarfin nan da za mu iya faɗa da shi. Inda za a samu matsala shine kana da ciwon karyuwan garkuwan jiki kamar HIV, a'a kana da diabetes, kana da irin a ƙauye, irin gida yanzu haka a ce ba window, which is very ba, yanzu dai sai dai ka ji shi a labari, akan samu window, a'a mutane da yawa su zauna a waje, irin waɗannan abubuwan, ko kuma a kana kula da mai shi ko wani abokinka, ko kuma a wajen aiki a ce an raba maka patient, maybe wannan shi yana da TB, yau ka gan shi, gobe ka gan shi, jibi ka gan shi. Unlike mura, kamar yanzu ina da mura na zauna da kai haka, bara a daɗe za ka iya kama. Amma shi Allah ya yi da in ya fito baya surviving yanda ake lokacin COVID a ce a goge waje a yi meme, shi bai da wannan long abu na it requires prolonged exposure, kuma sai ya samu yawancin jikin wanda bai da ƙarfi, saboda TB kala biyu ne.
Shin ana samun nasarar yaƙi da wannan cutar a Afirka ko in ce a Najeriya kuwa?
Akwai abin da WHO suka kawo, sunan shi direct observed therapy. Ba kamar yanzu in kana da malaria zaka je ka siyo magani ka sha shi ba, a'a, akwai clinic in shi. A clinic nan zaka zo an maka test, an confirming a kana da shi.
Ta yaya mutum zai kare kanshi daga cutar tarin fuka?
Kamar mu 'yan Africa, 'yan Nigeria, Nigeria in particular, muna da NPI na rigakafin yara. Ana haifan yaro, na san ka taɓa ji ana cewa BCG, ko kuma zaka ga wani scar wani lokaci baka sani ba, amma ka san akwai wani scar a nan ko a nan. Shine one of the vaccines inda ake bayarwa ma yara masu shi. Then in ka zo waje, muna da wani attitude inda ka zo waje ka samu window a kulle, ko kuma ka shiga motar haya window a kulle. Me yasa window a kulle? A buɗe window, a san irin wa'annan abubuwan. A'a, a ce ka taɓa treating TB nan ya ƙara dawowa, saboda yawanci mun ce ai sai garkuwan jikinka is low zaka samu. To ka yi treating in shi ya ƙara dawowa, me ya kamata ka yi? Ka kiyaye, ka sani a maganin nan yau a ce kana da shi, a'a in sha magani na yanda ya kamata akai akai, ko kuma kana tunanin wani yana da shi, yanda zaka kare wani abokin kaga kamar dan uwa, abokin aiki, a'a patient ne da kai, ka zo zaka iya sa takunkumin da muka sa yanda aka saba, hand washing as always, duk da dai an ce baya fitowa. Kai mai tari, tsakanin da Allah, ko ba TB bane, from COVID we learnt in zaka yi tari, ka yi tari a hannunka da waye waye, a lot of that. Sai kuma in ka ji kana da abu, one of the main abubuwa da zaka kiyaye, tarin nan yau sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ka je a duba ka. Shi tuberculosis ciwo ne mai magani.
Ƙasashe a nahiyar Afirka suna ci gaba da kasancewa a faɗake dangane da ɓarkewar cutar Marburg. Aƙalla an sami sababbin kamuwa da cutar 20 a Equatorial Guinea tun daga lokacin da aka ayyana ɓarkewar cutar a cikin watan Fabrairu, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Marburg wata mummunar cuta ce ta zazzaɓin jini da kan iya haifar da yawan mutuwa har kashi 88 cikin 100. Tanzania ta ba da rahoton barkewar mummunar cutar na farko bayan an sami mutane takwas da alamun cutar, ciki har da zazzaɓi, amai, fitar da jini da kasawar koda. Biyar daga cikin mutane takwas da suka kamu da cutar sun mutu, kuma yanzu haka ana sa ido akan wasu mutane 161 da ake hasashen sun yi mu'amala da su, a cewar hukumar WHO. Uganda ta umarci jami'an kiwon lafiya da su ƙara azama wajen yin gwaji a kan iyakar ƙasar da Tanzania biyo bayan ɓarkewar cutar. Sauran ƙasashe irin Kenya da Kamaru su ma suna nan a faɗake. Babu wani tabbataccen rigakafi ko amintaccen magani ga cutar Marburg, amma ƙwararru a fannin kiwon lafiya na cewa ba da sahihiyar kulawa na taimakawa wajen ceto rayuwar waɗanda suka kamu yana taimakawa. Iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun bayanai game da manyan nasarori a fannin lafiya. A ci gaba da kasancewa da VOA Hausa. Kazalika za ku iya bibiya ta ta shafina na Instagram a adireshin nan @aisha_muazu_23. Aisha Mu'azu ce ke cewa ku kasance lafiya. Sai mun sake dawowa zuwa makon gobe, kada a manta. Ku kula da lafiyarku.